Mance gida. Lalle in ka bar gida kana.
Salamu alaikum masu kallon mu akan tashar nan mai albarka, tashar masu albarka, tashar da yake ana bibiyarsa ba don komai ba saboda irin shirye-shiryen da muke wato kawowa kuma muke haskowa kan wannan tasha, wato Gaskiya Plus TV. Sunana Salu Sha'ibu Sarauta, wanda zan ji akalar shirin nan da ke zuwa muku a kowane mako ranar Talata haka, wato tattaunawar fatake da sauran abokan aiki na wanda zan gabatar da su kamar yadda aka saba. Shiri ne da yake muna duba shirin nan mai dogon zango, wato series na fatake, wanda yanzu maganan nan da muke a yau za mu duba episode 7, wato zango na bakwai kenan. Mun ga yadda abubuwa suka kana, mun ga yadda lamari ke tafiya a shirin fatake tsakanin Mummuni, Jarmai, Fatima da ita uwar ainihin Fatima ma Hama, da can gidan kuma ka duba Aladu da shi ma matarsa, wato Wandiya kenan, da landlord, kai characters din da ya gasu daban-daban. Can Najeriya kuma kazancen Sa'ada da ƙawata Zubi, halin da ake ciki na soyayya. An kitsa wannan labari aka gina shi akan zance na soyayya. To amma ba a nan fa wato gizo ke saƙa ba. Labari ne da yake na da tsarƙaƙiya. Na san kuna bibiya, ni ma ina bibiya, kowannenmu na bibiya. A sandiyar haka a yau tattaunawar da za mu yi, za mu duba ne mu ga shin ya episode 7, zango na bakwai ya kasance. Kuna kallon mu kai tsaye a kan Gaskiya Plus TV da kuma Facebook, Gaskiya TV Facebook page a ko'ina kai tsaye. Sannan kuma kamar yadda aka saba akan WhatsApp kuma in kuna da saƙonni kuna iya turo mana akan 0559 030393 ko kuwa 0200 110000. Kamar yadda muka saba, ni dai ban gabatarwa, su da kansu ke gabatar da kawunansu. Nawa ne kawai in yi shimfiɗa. A yau kuma ina tare da sisters na, da sister da sister. Ok, ɗayan ma wai aunty ne. Eh, aunty da sister. Eh, ni bra Salu Shaibu Sarauta. Sister.
Na'am.
Ta ce na'am. Sister Zara ko?
Eh.
Aunty Ummi.
Na'am.
Ita ma ta ansa. Waji, to ni kuma bra Salu Shaibu Sarauta. Shirin tattaunawar fatake kuke kallo kai tsaye, ku so mu turo da saƙonni. Za mu je hutu na takaitaccen lokacin, muka sha ruwa sai mu dawo mu zo mu shiga cikin tattaunawar gadan gadan. Ra'ayoyinku suna da muhimmanci, ka turo muna mun karanto su. Haka kuma in kuna tsokaci kuna iya turowa, duka ya taimakawa shirin. Bara mu je hutu na takaitaccen lokaci, muka dawo sai mu ɗora daga da muka aje. A dakace mu.
Bafatake, duk inda kake, ka zan tuna da baya, kalle ka mance gida. Lalle in ka bar gida, kana.
Barkanmu da dawowa kan shirin nan na tattaunawar fatake da ake kallo kai tsaye akan Gaskiya Plus TV, a Facebook kuma Gaskiya TV Facebook page a ko'ina. A nan ma za ku iya zuwa ku sako comment ɗinku, za mu karanto su in Allah ya yarda. Sunana Bra Salu Shu'aibu Sarauta, ina tare da sisters ina, lovely sisters ina, wato Sister Zara da kuma Sister Ummu. Za mu shiga ciki direct mu soma tattaunawa. Bari in soma da ke Sister Zara, episode 7. Mun ga yadda abubuwa suka kasance. Mu duba scene 1, musamman ma inda ainihin Ahmed ya zo ya samu Fatima da dialogues ɗin wajen da abubuwa suka kasance. Ya kika fahimci wannan scene?
Da farko ina son gaida masu kallon mu da suke gida ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fatima, ina gani Tana dai look out for her friend ne, tana nema ma yar uwanta ko kawanta alhairi ne. Domin muka duba rayuwar Fatima da kanshi, ta tashi ba tare da babanta ba. Ta san yadda yake yaro ya tashi bai san baban shi ba, ko kuwa bai san ma family baban shi ma ba sam. Sannan kuma ga ummanta kuma ta zauna so many years without baban nan, kamar ta zama single mother kenan. Akwai challenges kamar yadda shi Mumuni ya doki wannan advantage na yake yin ababen da yake so yi da su. Inda babanta na nan, da wannan abu duka bai faruwa. For now dai su ba su san abin da Mumuni ke yi ba, amma ita tana ganin per experience da ita ta face, ko kuwa ita da manta suke cikin dai, tana ganin mutane da ke zuwa fatauci dai haka su duka suke, domin dama babanta kuma
shi ma fatauci ya kawo shi. Umu.
Sarauta. Eh to, da fatan kowa dai na lafiya. Ni abin da na gani, inda yanda ta yi magana da shi, sarauta, yaudara da wadi yaudara ba shiga huska ko riga. Ba shiga huska ko riga. Wordin da ta use cewa na san ku mazan Nigeria kuna wasa da even Ghana, akwai maza da yawa da ke wannan.
Of course.
Not necessarily Nigeria.
Amma
So using ta wannan word nan, na ganin Ana da babban problem da wannan.
you have a problem with that. To Amma mu duba, Fatima na cikin pain, wanda ta san cewa an dai ce babanta, ta san ba dan Ghana ba ne, ya zo ne. Kuma Tana da wannan labari, shi yasa maybe da akan wannan picture ne yasa take ta yi su wannan comment.
Haka nan ne. Ni ban ganin shi akan wannan picture ne. Ni ban ganin shi haka nan. Ina kallon ta mutum ne da bata iya magana ba. In an ce bata iya magana ba, ba wai shuru shuru ba, tana da caɓa magana wani lokacin in ta yi magana. Kuma wasu sun ce, ni da na duba alakanta da ummanta, ina ganin umman ta yi too loose renunta.
Single mother.
Don eh, haka nan ne. A in an ce single mother, ba ki rasa hankalinki ba. Kuma kamin ki zama mother, kin taba zama diyan wata.
Ke dan kai.
An rene ki ne. So in an miki yanda ya kamata, ya kamaci ke ma ki duba wanda ke kusa da ki da ke tasowa. So ina ganin wurin nan umman zan ba blame, don Fatima maganganunta da waɗansu take-takenta ta yi kind of, I don't know.
Ni dai ban ba nan blame, like 100% blame, saboda sometimes manni mu ko babanni ma ba su su duba yaran su su kadai, suna need helping hand, suna bukatan wanda zai tanye su, kamar no yanda, domin two heads is better than one. Isa inde man nan maybe ita tana gan kaman path da diyanta ko path da diyanta ke bin nan, it's okay ne ma, ko da ma tana riƙe shi haka nan, kaman ko da tana gan shi kaman normal ne, maybe baban nan shi zai gane ya ce no, yanda take yin ga ba daidai ba ne. Shi kuma yana da karatun da zai yi, zai ba diyan shi, amma da yake ba shi nan, shi kuma ya tanye umman.
Zara, ban gunta numfashinki ba. Akwai da yawa cikin community mu da suka tashi hannun single parents, but sun tashi well trained.
Haka ne. Haka ne, amma sometimes kuma ina fito ga yanda mai shi kuma dai samu wani da zai kara mishi, kuma kowane yaro na da wanda yake ji maganan shi fa.
Of course.
Ya fito ga alakan ke uwan nan da diyanki.
Yanki.
Wannan kuma dai.
Na yasa nan na like wannan argument, ko ce wannan conversation, tun tattaunawa muke yi muna fahimtar wato yadda al'amura suke. To amma dialogues ita har yanzu Fatima ta dage cewa Ahmed wacce yake so ita ce ƙawarta.
Eh, sarauta, ai in ka duba cikin episode 6, umman nan ta jump into conclusions.
Hawa. Shi sa
Shi yasa wannan abin nan Yana hankalin Fatima cewa he is in for abuyanta, ba ita ba.
Yana hankalin.
Amma maybe tausayin kwanciyanta hospital da maybe irin ababen da ya ji ke samun su, shi yasa yake son ya tallafa musu. Alongside kuma ya zo ya end up yana son ya sota ita, mindinta haka zai bata.
Bata.
Amma meanwhile abuyan ba wani alaka tsakanin su.
Just boss ne da yar aiki, and that's all.
Na yanzu mu move forward, mu je mu duba wannan dialogue. Gaskiya ya sa Ahmed ya shiga cikin wani hali daban. Wai ya koma back to his hotel, he wasn't comfortable da tunawa da irin zantutukan da to, amma ya yi call da Sa'ada. Kan duba hirarsu, Sa'ada was so excited na cewa, ah, for the first time tun ma da ya tafiya bata samu kanshi ba, gashi nan yau ya kira ta, an yi fira, tana ganin amma ana drop wannan call, a zuciyarsa ya yi magana, ina ma a ce wannan so kan me Fatima, yake.
Fatima,
So it's in a dilemma.
Dole ya confuse, domin bai tunawa ma da first time da shi da secretary shi ko PA shi ne suka yi zancen so.
Soyayya.
She gashi nan kuma ya je Kuma an tun conclude ma kamar ita yake so, kuma ga wanda ma ke gida ma ita ba ta samu attention shi ma, kuma wanda shi yake so nan kuma ita kuma ta accept kamar eh, kawanta yake so.
Conclude.
In dai haka ne ma, okay, yanzu ya aka yi ya zama haka? Wa ya faɗi musu haka? Kamar ga wanga nake so, ko dai kagan dole ya confuse, ko ni ma na confuse.
So where lies the confusion?
Eh, to dole ya confuse ko yana tunanin a whole lot. Okay, why not da ma soyayyan ga da a ce ita Sa'adan na so ma da maybe headache ga duka bai zuwa. Amma kuma alongside kuma yana kuma tunani, so is it that yanda take tunani ne ya same ta, sun dace ba su dacewa, ga wanga na pampan shi. Ai shi yasa in man tai mata wani magana inda ta count mata abu kaza ne, abu kaza, abu kaza, ta riga Ta sa mata wani.
Ita uwar Sa'ada.
Mu mata muna da smart. In ya zo irin wani abaka ya riga ya ta riga in ta sa mata wani abu kunninta, ta tunatar mata cewa ita mace ce, za ta iya ta yi ta use Yes, ta samu abin da take so.
Power.
So yanzu nan ta koma ta ɗaura zani, ta yi tamba ta kyau, ta zo yaki.
Ta give up
Ta anshi
Aha.
kenan.
So kaga yadda ta ɗauke shi da ne tana hushi, tana gwada hushi kan ya samu ma Fatima lokaci, amma yanzu tana bari yana feel kamar she is more concerned da shi da lafiyan abin da yake nema a ga wani yayi okin nan, hankalin shi na wurin.
No. Because ta use mata ce a ta sani fa ita likita ne.
Ita likita ce.
Yasa ya kamata ta understand
So you see, Good.
Gwada care.
psychologically.
Ya kamata ta use abin gantan nan ta yi amfani da shi.
No.
So that's what she's doing.
Kuna kallon shirin Tattaunawar Fatake tare da ni da kuma sisters da aunties, wasu ne zan cikin gidan yau. Sakonnin ku na zuwa, na karanto su zuwa anjima, amma muna son mu shiga cikin tattaunawar sosai. Na yanzu bara mu zo mu duba ainihin Mummuni. All this while an ɓoye mai zancen
Ahmed.
Fatima.
Okay.
Bai san da take ba, amma Allah da ikon shi, da yake akwai rabo, sai zo garin binciken shi a cikin ɗaki, ya zo ya ga fonin Matan shi.
matan shi.
Ah, ok, dalili kenan wajen ya yi kira. So wajen kamar yadda dai mu ta faɗi, ita mata kuna da irin wannan abubuwa.
Amma sometimes smartness mu na sa mu trouble.
Na san kin ce, Na ganin kun san abin da kuke yi, ƙarshe ku je ku faɗa ciki.
Ko ya muke da smart, akwai wani wuri dai mace ta shiga trouble, kamar yadda matan Mummuni ta yi ga, domin batun life and death ne, rai ne da mutuwa.
Mutuwa.
Aka zo aka faɗi miki, ko da ma mijinki na son ta ma, kina son ki yi zaman lafiya da shi, bai kamaci da ki ɓoye mishi ba. Ke dai ki faɗi mishi, ki yi zaman ki dai, ki cire, try as much as you can, ki cire shi hankalinki kamar mijina na so, doke shi kamar ofasi mijina ne, kamar diyan yayan ko sister mijina ke ciwo aka zo aka faɗi mini, ba kishiya na ba.
That's all.
Amma ita tana ganin ta yi smart kenan, shi ta ɓoye foninta, ba ta so mijinta ban fonin ki ma in kira sister nan gan tambaye ta ya suke, ina suke ma. Kin kiya, kika ce fonin ya ɓace.